Nan ɗaya daga cikin asibitocin Magamar Jibiya ne da ke jihar Katsinan Najeriya. Ɗaya daga cikin asibitocin da matan jamhuriyar Nijar ke tsallakowa suna zuwa domin kula da lafiyar su da ma 'ya'yansu. Duk da tsamin dangantakar da ke akwai tsakanin ƙasashen biyu tun bayan juyin mulkin da ya faru a ƙasar. Amma dai hakan bai hana matan jamhuriyar ta Nijar zuwa asibitin jihar Katsina ba, kuma suna samun kulawa yadda ya kamata. Ma'u Haruna na daga cikin matan da ke zuwa asibitin daga jihar Maradi, ga abin da take cewa.
Abin da ya sa muke zuwa Najeriya neman magani, saboda suna kulan cewa ba ruwan a ce da wannan 'yan Najeriya ne, wannan 'yan Nijar ne, ba za su yi masa aiki ba. In suka zo suna ɗaukar tallahi ne suna yi ma yara. Don haka nan dangance da haka nan muke zuwa muna kawo su. An ba mu madara, an ba mu magani domin mu kulance da shi a samu lahiya. Yaro ne abba ya lahiya, yana fama da kuraje da masassara. Da muka zo mun iske asibitin nan, lallai hakikan tana da tsari mai muhimmanci. Ta ba mu kulan cewa idan aka ba yara madara, in sahiya ta ka wanke ma yaro huska, ka wanke hannuwanka, ka baya abinci, ka baya madarar da aka bashi. Idan rana ta ka wanke hannuwanka, ka baya madarar da aka bashi. In marice yayi, ka wanke hannuwanka, ka wanke mai huskayya, ka baya abincin da aka bashi.
Kamar yana da ciwon yunwa yaron kenan, tamuwa?
Eh, misali tamowa ce ta kawo shi, saboda halin zawo, mayassara, matamna su ne ke sa dalilan ana kawo ɗaya nan. Ga mahukunta wannan asibiti yanzu abin da za mu cewa mun gode, mun yi wa Allah godiya, kuma mun yi masu godiya, Allah sa alheri.
A yau dai na fara zuwa.
Wannan asibiti dai na ba da ƙarfi musamman ɓangaren kula da mata da ƙananan yara, har ma da masu juna biyu, musamman ma kuma abin da ya shafi tamowa ko kuma yunwa. Nafisa Sallau ita ma wata ce da ta je asibitin na Magamar Jibiya a jihar Katsina daga jamhuriyar Nijar, wadda ta ce ciwon tamowa ne ya kai yaronta, kuma alhamdulillahi ta samu kulawa yadda ya kamata.
Kawo yaro bai da lafiya. Na zo nan ne ya Allah taimaka mu samu abin shi lafiya. Kuma an tarbe mu da alheri, kuma an tarbe mu hannuwa biyu. Mun gode, an ba mu abin inda ya buƙata.
Daga ina kika zo?
Daga Kwarmazawa.
Wace jiha kenan a Nijar?
Jihar Maradi yadda take.
Amma kafin ku zo da kuke ji ba ku dan jin fargawa za a ce Najeriya an kuka zo ba za a kula da ku ba?
To, muna abin ga tunda muna ji ga wasu da sauran dangi ana kulawa da su, kaga idol ne mu ma mu zo ko a kula da mu ko.
O, kun ji labarin ana kulawa shi sa
Ana kulawa da shi, shi ya samu ka zuwa. A kuma mun gode, Allah umma.
To, ka tamaime me ki damun yaron ki?
Kuma da abin da ke damun shi zawo ne yake da amai. To sun da ɗauke shi sun abin shi na sun ci tamu wace gari tunda sun samu shi abin inda lamba.
Garin ku ya asibiti can garin ku kika taho nan ga garin ku kika baro garin ku kika taho da asibiti?
Asibitin garin mu da mace kuma ba ta mu amfani. Tana ko ka je da yaron ka baya da lahiya ya shiga haka tamu ba asibitin su ɗauke shi ba su ɗaukar shi. Ko mun zo in yalo, in muka zo nan in yalo ba su ɗaukar mu, su ce sai mun koma can cikin damu. Damu kuma ba ta mu magani.
To ina ya muku kusa da can nan?
To nan ne can ya fi kusa, amma nan ya fi samun sauƙi tunda an samu ma yaro magani ko a bashi ya samu lahiya.
Mahukuntan jihar Katsina na ganin tururuwar da 'yan jamhuriyar Nijar ke yi zuwa jihar Katsina domin neman magani a asibitocinsu na da alaƙa da yadda suke ci gaba da gyara asibitocin, gami ma da samar da kayan aiki da magunguna, kamar yadda Ɗahir Magaji da ke kula da asibitin na Magamar Jibiya ke cewa kullum suna samun marasa lafiya daga jamhuriyar ta Nijar.
Muna samun su ta kowane ɓangare, daga ɓangaren rashin lahiya da kuma ɓangaren nan wajen ɗan kwamuso ɗin nan suna zuwa, har haihuwa suna zuwa nan wurin, muna ansa haihuwarsu sosai, ba ɗaya ba biyu ba, ko da wani lokaci. Kuma bakin gwalgwado muna ba su services yanda ya kamata, kuma suna jin daɗi kuma suna godiya. Kamar yanda kuma ku da kanku eye witness ne, gashi na hakun yi interview da wasu kuma sun faɗa muku zahirin abin da ke faruwa.
Kamar daga wani yankuna suke zuwa a Nijar, daga wata jiha, wani yankuna?
Eh, cikin nan jihar Maradi ne, da yake mun yi boundary da Maradi. To akwai garuruwa kamar irin su nan ɗan Madarun, ɗan Isa haka, irin su Faru haka, irin su Kare, nan su Hirji, duka dai yawanci suna zuwa nan wurin, suna abin ga zuwa shan magani da kuma kula da su wajen ɓangaren wannan ɗan kwamuso ɗin.
Ba a nuna wani bambanci da ɗan ƙasa da wani
Insha Allah mu gabaki ɗaya ba mu nuna wani abin nan, da yake ai duk addinin mu ɗaya, yaren mu ɗaya.
Mahukuntan waɗannan asibitoci sun ce kullum suna maraba ga duk wani marar lafiya daga jamhuriyar Nijar da zai zo don neman magani, domin suna duba irin alaƙar da ke akwai tsakanin ƙasashen biyu wadda ta daɗe, kama daga auratayya da kasuwanci da kuma zamantakewa. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga jihar Katsina.